Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaman Libya dai ba daɗi. Kamar yadda kuke gani, mutanenmu ne ake fitowa da su, baƙar fata, 'yan Afirka kenan. Kamar yadda kuke gani, an yi layi da su ana shiga mota. Daga nan kuma sai kuma Sahara za a je can a ajiye su su ta shan azabar rana. Kamar yadda kuke ganin kwamandan nan, wannan shine yake tsara operation ɗin yadda za a yi. Gashi nan kuna gani suna farfasawa. To yanzu abin ma ya fi ƙarfin yanzu a kama ka a titi. Yanzu gida gida suke shiga suke farfasawa. Kamar yadda kuke gani, gashi nan suke shiga ake farfasawa. Kun ga wannan wundan an farfasa shi, an shiga ana ta zaƙulo mutane. Yanzu za ku ga yadda ake, kaga nan ma nunawa yake yi, yanzu za a fasa. Ka gani, daga gidajen wanda suke haya ne a ciki, wato 'yan Afirka duk da suke zaune 'yan Afirka. Wani na an kamo shi an wuce da shi, daga nan sai Sahara za a je a aje shi. Allah ya ba su abin da za a yi, Allah ya ba su abin da za su ci, Allah ya ba su abin da za su yi su dawo gida. Wannan abu yayi yawa. So jama'a, a lura da Allah, a dinga haƙuri. Yanzu Libya yanzu ba hanya, abubuwa sun yi tsauri. Yanzu Libya sai a hankali, a dinga yin haƙuri da abin da aka samu, saboda yanzu kaman ya yi tsauri kuma ga kuma wulaƙanci. Yanzu duk inda kake shiga za a yi aje a fito da kai, ko cikin gida ne ko ina ne. MGTV Hausa.